Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 23 ga watan tara shekara ta 2023, muna tare da Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kudawa, Balaraban Kudawa, kuma sarkin yaƙi na Kudawan dambe, kuma ɗawisu sarkin ado, kuma wato kakaki ko in ce mai magana da yawun wannan ƙungiyoyi na supporters kudu, arewa da Gurmaɗa. Alhaji Aminu Mai Unguwa, barkanka da shigowa wannan fili na Mu Tattauna.
To, assalamu alaikum.
Na'am.
Kamar yadda aka sani dai, sunana Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan kuda, fiya fiya na Kudawan dambe, ɗawisu sarkin ado.
Na'am.
Kuma chief media na riko na mai wakiltar wa'annan ƙungiyoyi guda uku. Kudu, arewa, Gurmaɗa.
Haka ne. Alhaji Aminu Mai Unguwa, a ranar Juma'a da ta gabata, a ranar Asabar ko in ce a ranar Ladi da ta gabata, wanda ya daidai da 17 ga watan tara shekara ta 2023, kun yi babban taro a nan garin wato garin Nasarawa, ko in ce jihar Nasarawa, wanda aka yi taron a nan Maraban Nyanya. Kun yi taro akan sakamakon abin da kuka fitar na ba da doka ga ƙungiyoyin nan guda uku, wato in ce gidajen dambe uku, Kano da Abuja da kuma Lagos, inda kuka ba da dokar cewa ba kwa umma ba ku yadda, ko in ce kun ba da umarnin cewa duk wani ɗan wasa da yake kudu ko arewa ko Gurmaɗa, har da cikin wanda suke har waɗanda suke buga wannan wasa na wannan competition da ake yi, kun ce kuna ba su umarnin su ɗauke kafarsu, ba ku yadda wani ɗan dambe ya ƙara buga dambe a wannan gidaje guda uku ba, da Kano da kuma Abuja da kuma Lagos. To, Alhaji Tanko daraktan magina shine shugaba a wannan ƙungiya, shi ya fitar da wannan sanarwa a da yawunku gaba ɗaya. Sai aka ga wani daga cikin wannan, wato masu wannan, wato ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi na masu gidajen dambe waɗanda kuka ba da umarnin nan cikin mutum uku nan, ya fito ya ce ai kun shirya, wato ya shirya da Alhaji Tanko, ya shirya da ku ƙungiyoyin gaba ɗaya. Me gaske wannan batu na wannan ƙungiya da ya fito ya wannan magana?
To, assalamu alaikum, kamar yadda dai na faɗi. Wato abubuwan da ke faruwa, ni kaina mutane sama da guda 20 ko 30 a faɗin Najeriya, sassan Najeriya, sun ta kira na a waya cewa a matsayina na wanda na buga fira, cewa akwai fira na ɗaya, wanda akwai na biyu, akwai na uku. To sai mutane suka tsinci labari mun je kallon dambe gidan Idris Ɓamɓarewa, sai shugabanmu gaba ɗayanmu, jagoranmu, wato Alai Tanko daraktan magina, a matsayin shi na ciyaman na Kudawa, a sun haɗu ga ciyaman na Gurmaɗa, ga ciyaman na Jamawa, kuma a ciyamomin nan guda uku shine shugaban ciyamomin nan gaba ɗaya. Duniya ta ji ya sanar da, ya fitar da sanarwa cewa duk wani supporter wanda yake yin shi da ma wanda bai yin shi, wanda kuma yake iya masa biyayya, da ya kaurace ma wa'annan gidajen dambe guda uku tare da yaran nan guda 18. So mun sanar da wannan, ya sanar da wannan da bakinsa, duniya ta ji akan haka ake, har kuma gobe har jibi akan haka ake. Amma da wannan bayani yayi yawa a duniya, da yanda kiraye kiraye yayi yawa, sai na tambayi shi Alai Tanko daraktan magina magayakin Bardan Zazzau su ya tafi dandakwa, domin kusan duk a Najeriya a wani supporters ba wanda ya shi kusa da shi kamata. Sai na tambaye shi, na ji wani labarai ko kuma na ji bidiyo ya fita cewa an yi reconciling, ko in ce an shirya. Shin mene ne gaskiyar lamari? Saboda zaman nan da kuka yi babu ciyaman na guru na Jamawa, babu sauran mabiya, amma an zauna da ciyaman na Gurmaɗa da kai ciyaman na Alhaji Tanko da kuma wanda ma ba sa dandalinmu na damben gargajiya irin kama Alhaji Umar Daura da makamancinsu, an zauna don neman sulhu. Alhaji Tanko daraktan magina, mine ne gaskiyar lamari? Alhaji Tanko daraktan magina ya shaida mana a matsayina na mai magana da yawun wa'annan ƙungiyoyin guda uku cewa ga abin da ya faru. Na tambayi mene ne ya faru Alhaji Tanko daraktan magina. Alhaji Tanko daraktan magina ya shaida man cewa Mai gidan damben Abuja ya same shi, sun zauna da shi da Alhaji Yahaya da Alhaji Umaru Daura cewa ne ne matsalan mu da su. Alhaji Tanko ya ce to shi baya da izini, kasancewar shi ne shugaba, amma saura suna da haƙƙi a kan shi. In yana da iko da kudu, baya iko da gurmaɗa; in yana iko da gurmaɗa, baya iko da jamawa. Amma shi abin da yake gaya ma mai gidan damben daidai cewa kada dokan da muka sanya shine ku kungiyoyi guda uku kun ware kanku, kuma kun ware wasu 'yan dambe, mu kuma ba ku ga mutuncin mu ba, ba ku ga darajar mu ba, ba ku shaida mamu ba. So amma abin da ni nake so da kai, ba ma faɗa da ku, amma ya za a yi kamar yadda ka nemi cewa ya za a yi a shirya wannan lamari, to ka ji mu damuwanmu. Ya ce to babu damuwa, in haka ne insha Allah zai nemi abokan hudda su su ga ya za a yi a shirya. To iya abin da Alhaji Tanko daraktan magina ya sani kenan. Alhaji Tanko daraktan magina yana nan da ransa, kuma shi ma mai gidan damban daidai Ali Zuma ɗan Yabo yana nan da ransa. So abin da shi Alhaji Tanko daraktan magina ya gaya ma mai gidan damben daidai kenan. So mu abin da muka sani a matsayin mu masu biyayya da shi Alhaji Tanko daraktan magina kenan. Amma in akwai wani abu daga baya, to ba mu san shi ba.
Alhaji Aminu, wato kenan batun bidiyon da yake yawo na cewa an shirya ba gaskiya ba ne kenan, da shi musamman shi wannan ƙungiya ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ya ce kun shirya, ba wani batun kuma a hana 'yan dambe zuwa gidansa.
Dama sun zauna dai da shi Alhaji Tanko daraktan magina, kuma sun yi magana, kuma ga abin da ka ji na faɗi maka a yadda suka yi kenan. Abin da ya sa kuma Alhaji Tanko daraktan magina ba zai hito ya magana ba, saboda ni ke magana da yawun kudu da arewa da gurmaɗa.
Haka ne.
Duk abin da na faɗi, to Alhaji Tanko ya faɗe shi. Abin da na faɗi, Gamba na 'yan kuzo ya faɗe shi. Abin da na faɗi, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari ya faɗi.
Haka ne.
Abin da na faɗi, Katukan Mabelo ya faɗe shi.
Alhaji Aminu, a wannan sanarwar taku kun ce duk 'yan dambe su ƙaurace waɗannan gidaje guda uku. Kuma an ga 'yan damben kudu wasu suna nan a wannan gida a nan Abuja. Wasu za su gasgata magana da shi wannan mai gidan dambe ya faɗa cewa kun shirya ɗin.
To abin da zaka duba, ai duniya ta ji bidiyo na Alhaji Tanko daraktan magina. Firan mu ta biyu ba ta kai mu sake ta ba, amma dalili da ya sa muka sake ta, saboda wasu suna ta maganganu kan Alhaji Tanko daraktan magina cewa bai masa adalci ba. Mene ne rashin adalci? Alhaji Tanko daraktan magina shine shugaba, amma ko da yake da shugaba yana da mabiya, da ya kamata mabiyansa a yi shawara da su kafin a saki wannan abu. To saboda haka ya Alhaji Tanko daraktan magina ya je zauna aka shirya, sauran mutane ba su sani ba? So babu abin da zai sa mutane su tabbatar da cewa ba shiri aka yi ba, zama aka yi amma ba shirya ba. Sai firan nan ita ce za ta tabbatar ma mutane cewa wannan magana ba a kai ƙarshen ta ba. Har yanzu muna nan a kan bakanmu da firar da Alhaji Tanko daraktan magina yayi, har gobe, har jibi, har gata a kan ta duk wani supporter yake.
Haka ne. Alhaji Aminu, kenan har ya zuwa yanzu wannan umarni na cewa duk 'yan dambe da ke ɓangaren kudu da arewa da gurmaɗa su ƙaurace waɗannan gidajen dambe guda uku, kun ba su umarnin har ya zuwa yanzu akwai wannan dokar tana kan waɗannan gidajen dambe kenan?
Har gobe, har jibi, har gata wannan dokai tana nan. Dalili shine shugabanmu, jagoranmu gaba ɗaya ya fita da wannan sanarwai. Instead ba sai an ji ta ma a wajena, sai aka ji ta wajen mai damban gargajiyan gaba ɗaya. Shi shugaban da kuɗin da gurmaɗan da arewan gaba ɗaya shine overall, shine Alhaji Tanko daraktan magina. Sai aka ji ta a bakin shi. To kuma an janye ta, ina tabbatar maka a bakina za a ji ta, ba kuma a bakin shi za a ji ba. Amma a matsayin shi na shugaba, a ranar an ji ta bakin shi, an kuma ji bakin Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashan Kare, an ji wakilin jamawa, domin a ranar shi ciyaman nasu baya nan, an ji ɗan ƙasa mai gwari ya wakilci duk jamawan da ke Najeriya gaba ɗaya.
Wannan magana har gobe har jibi tana nan a yadda karsanta. Illa abu guda, lokacin da muka saki da firar farko, na yi magana da ciyaman nasu. Wannan ƙungiyoyi guda uku, ciyaman nasu shine Aminu Kaura Goje. Kuma Aminu Kaura Goje mun yi waya da shi sama da awa ɗaya, yana nan a duniya da ransa. Cewa menene matsalar mu da su? Na ce mashi matsalar mu da ku, ba ku ba 'yan damba dama ba su shaida mu a matsayin mu na supporters, wanda mu ba ma jira, sai dai ku ke jiran mu, mu ba mu jiran ku. Menene mu ba ko naira muke samu ba, mu ƙoƙarin mu a gyara a ci gaba. Ya ce to lalle lalle an ba 'yan damba 24 hours su shaida ma uwayen gidansu, amma ba su shaida ma mu ba. Abu na biyu kuma, ku kungiyoyi da kuke harkar damben nan shekara da shekaru muna tare da ku, ba ku shaida mamu ba, ba ku kuma gaya mana ba. Lalle Aminu Kaura Goje ya tabbatar man da cewa iye inda suka yi mistake kenan, ba su gaya mana ba, kuma duniya ta san ba su gaya mana ba, amma babu damuwa. In Allah yadda Aminu Kaura Goje zai hito ya wanke wannan maganganun da mu muka yi, duniya ta tabbatar da ba mu faɗa da su. Aminu Kaura Goje ya man alkawali haka, yana nan da ran shi bai mutu ba. Na mashi alkawalin cewa idan ya fito duniya ta ji cewa sun mana kuskure, babu damuwa, to za mu zauna for reconciling mu ga ya za a yi. Babu abin da zai lalace a duniya wanda bai gyaruwa, kuma babu inda ba a samun matsala rayuwa. Amma mu dama abin da muke nema a rayuwa, an samu kuskure, to ya za a yi a zauna a gyara al'amarin nan? Duk duniya ba wanda ya yi mu jin daɗin ci gaban 'yan dambe, wallahi babu, ba wanda ya yi supporters, saboda shi mai gidan dambe amfani yake da su ya samu. Mu kuma ra'ayi ne, kuma Hausawa sun ce ra'ayi duwawu, ra'ayi ya kai mu. So idan sun samu ci gaba, ba su ƙara tambayar mu ₦10, ba su ƙara tambayar mu ₦20. Ba mu da damar da za mu je mu kashe kuɗin mu mu nemo laƙani. Suna da nasu, su ma su kashe ma nasu. Kaga mu abu ne mai sauƙi a wurin mu. Ina so in gaya maka, Aliyu, ba a kora ɗan giwa da kara. Ko ka taɓa ga inda aka kori ɗan giwa da kara?
Haka.
In an kore shi ma ba zai tafi ba.
Haka ne.
So babu abin da bai gyaruwa, amma muna tabbatar maka da a matsayin da muke kai kenan.
Alhaji Aminu, ina fatan kila bidiyon da ake yake yawo na cewa kun daidaita nan kun kalle shi, sannan kun samu tabbacin daga ina wannan bidiyo ya fito, sannan me ingancin wannan bidiyo?
Wato mu abin da muka sani, mai gidan damben daidai shekara da shekaru muna nan tare da shi, ba mu da matsala da shi. Haka shi ma mai gidan damben Kano ba mu da matsala da shi. Haka shi kan shi mai gidan damben Lagos ba mu da matsala da shi. Dukkan mu abokan juna ne, aminan juna ne, ana hudda ta arziki. So babu yadda za a yi mai gidan damben daidai a irin alaƙar shi da Alhaji Tanko daraktan magina ya zo neman shi su zauna da Allah me ya faru a ce bai ba shi lokaci ba, tunda ba gaba ake ba, ba kuma yaƙi ake ba. Dole ya saurare, amma mutane sun gaza gane mi suke ganin laifin Alhaji Tanko daraktan magina, wai me yasa ya saurare shi mai gidan damben daidai? Dole ne ya saurare shi. Mine ne ka bashi abin da muke nema ga abin da muke
Wato in na fahimce ka, saurara ba janye doka ba ce kenan.
Saurara ba janye doka ba ce. Alhaji Tanko daraktan magina baya faɗa da mai gidan daidai, haka baya faɗa da mai gidan damben Kano. Shi supporter ne na Najeriya ga na duniya ma gaba ɗaya. Mu muka yadda, mu muka yi rijistar mu shekara da nawa, muka ga duk wani supporter da ke Najeriya gaba ɗaya ya bi ya yadda, ko da baya cikin wannan dandalin ya san Alhaji Tanko shugaba ne. Da ya umarnin duk wani bagurmaɗe a Najeriya aka yi haka, da umarnin duk wani bajamushi a Najeriya aka yi haka. Kamar ta ma da kudawa mu mun bi ko ba mu bi ba, an bi mana.
Haka ne.
So ingancinsa da kwalitinsa muka gani, muka ce ya ya zama shugaba.
Haka ne. Alhaji Aminu.
Kuma ba yadda za a yi ba zai zauna ba. Babu yadda za a yi ba zai zauna da mai gidan damben daidai ba ya saurare shi. Ba ma gaba da su, mu akan abin da muke kai, kuma har gobe har ba akan shi muke kai.
Alhaji Aminu, tun bayan da kuka fitar da wannan doka na cewa Duk waɗannan 'yan dambe su ƙaurace waɗannan gidajen dambe guda uku, Kano, Abuja da kuma birnin Lagos. Waɗannan 'yan damben da suka fito suka ƙi bin wannan umarni, suna waɗannan gidaje har yanzu. Menene matakin da kuka ɗauka a kansu kuma?
To ai mataki, kamar yadda na gaya maka, za ka ji abin da zai biyo baya, amma yanzu ba zan baka sata ansa ba. Saboda da mai gidan dambe da ɗan YouTube kamar duk haɗin, kamar duk abu ɗaya ne tsakanin ku. Mu muna magana ne akan mu supporters. So in na baka wani liket, kamar na baka sata ansa ne. Amma ina tabbatar maka da kana kula da yaro, kana mai duk abin da ya kamata kai masa, duk abin da yake so kana masa, sai ka ce maka abu sai bai maka biyayya ba. Ai ko kai kanka ka ba kanka ansa akan wannan magana. Saurin me kake yi, Aliyu dan jarida? Ai kakkai sauri. Eh, sannu sannu ba ta hana zuwa ai.
Haka ne.
Sai dai a daɗe ba a ce ba.
Abu na ƙarshe, Alhaji Aminu, kai ne mai magana da yawun waɗannan ƙungiyoyi na masu sha'awar kallon dambe, kuma waɗannan yara ku ne iyayen gidansu. Sun taɓa tuntuɓar ku har ya zuwa yanzu? Akwai wanda suka taɓa tuntuɓar ku suka ce wannan doka da kuka ɗauka sun bi sami'ina wa ɗa'ana, sun bi wannan doka?
Wallahi ba mu ma san adadin iya yaran da suka nemi wasu manyan kudawan mu ba a Najeriya, wasu manyan jama'an mu a Najeriya, wasu manyan gurmaɗan mu a Najeriya. Adadin su ma ba mu san yanayin a yawan adadin su ba. Kullum akan kira ciki. Amma kamar yadda na gaya maka, ba za mu baka sata ansa ba. Kai dai ka saurara, za ka gani zai bi baya. In mun isa da su, in kuma ba mu isa da su ba, to za su ba mu kunya a Najeriya.
Haka ne.
Ko in ce a duniya.
Haka ne. To abu na ƙarshe, Alhaji Aminu, wani jan hankali za ka yi a cikin minti 1.5 akan waɗannan gidajen dambe da aka ba da umarnin cewa a 'yan wasan ku su daina zuwa guda uku, da Kano da Lagos da kuma Abuja? Wani jan hankali za ka yi ga su ƙungiyoyin, sannan kuma wani jan hankali za ka yi ga 'yan damben da suka gaza bin umarninku?
To ai kamar yadda nake gaya maka, muna nan akan bakanmu, kuma mun ba su adadin lokaci. Lokacin ne kai ba zan gaya maka ba, saboda wannan duniya ke jin mu. Ba mu sani ba a cikin supporters ɗin ma wasu suna yin mu, wasu ba su yin mu. Saboda haka ba zan saki magana ta ba ka zama na ba da liket a sata ansa. Ka lura ko a exam ake yi, ai ana rufe ko ina. Zan sakan maka ita a hira ta uku kamar yadda na gaya maka, amma ina tabbatar maka da ba mu cikin baƙin cikin kowane mai gidan dambe a Najeriya yanzu, babu shi. Mu dai muna nan akan bakan mu, mun tsaya mun jajirce a haka da umarnin shugabanmu da ya fito ya faɗi, kuma haka kan a wannan akan wannan bakan muke har gobe har jibi.
To madalla.
Ina tabbatar maka da
Na'am.
Amma ina tabbatar maka da insha Allahu fira na ƙarshe zaka ji mi muke kai, kuma ina muka tsaya, kuma mine ne final.
Haka ne. To mun gode, Alhaji Aminu Mai Unguwa, da wannan tattaunawa da kuma wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, duk da cewa wannan turka-turka ba ta ƙare ba, za mu ƙara nema domin mu ƙara jin inda aka tsaya. Alhaji Aminu Mai Unguwa, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu.
Masha Allah.